Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na rariyar hannu, magani ne na rariyar hannu. Dukkan namiji ko mace da yake fama da matsala na rariyar hannu, to albishirinku, ga sirri na maganin rariyar hannu mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To abin da ake nufi da rariyar hannu shine lalacewan kuɗi a hannun mutum. Ko mutum ne yana yin kasuwa, za a yi ciniki amma mutum sai ya rasa ina kuɗaɗensa suka shiga, ya rasa yadda zai yi kuɗaɗe, ya nemi kuɗi ya rasa. Wani kuma za ka ga gashi lokacin da ake yin kasuwan ana ta yin ciniki, ana ta yin ciniki amma mutum sai ya zo sai ya rasa kuɗin. To in har mutum yana fama da irin wannan matsala, ko mace ko namiji, to insha Allahu ya yi amfani da wannan sirrin zai samu waraka da yardar Allah. Ko kuma idan mutum ya ajiye kuɗi ma sai ya zo ya nemi kuɗin da ya ajiye ɗin ya rasa. To duka insha Allahu wannan sirri yana maganin wannan abu da yardar Allah. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing kuma ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na rariyar hannu. Yauwa, abin da ake nufi da rariyar hannu nan shine, ko da yake duk dai wanda aka ce masa rariyar hannu kan ai ya san me ake nufi. Kuma ko da ace namiji kana fama da matsala na rariyar hannu ko kuma mace ne ke kike da matsala na rariyar hannu, to duka wannan sirri maza da mata kowa zai iya yin amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma idan mutum yana ajiye kuɗi yana zuwa yana rasa kuɗin, to duka in mutum ya amfani da wannan sirrin to insha Allahu zai samu biyan buƙata da yardar Allah. Saboda akwai wanda za ka ga za su je za su ajiye kuɗi, wani ya ajiye kamar 20,000 ko 30,000. To in ya zo zai ɗau kuɗin ya zo ko ya samu babu ko kuma ya zo ya samu wasu kuɗin akwai wasu kuma an ɗauke su. To insha Allah duka idan mutum ya amfani da wannan sirrin to zai samu waraka da yardar Allah. So da farko idan mutum yana so zai amfani da wannan sirri, ko mace ko namiji, to da farko mutum zai nemo itace na lalle, sannan zai samo tawada, zai samo allo. To kullum mutum zai rubuta Bismillah ƙafa 19. Yauwa, yau ƙafa 19, gobe ƙafa 19, jibi ƙafa 19. Ana rubutawa ƙafa 19 19 kullum tsawon kwana 9. Yau mutum zai yi ƙafa 19, gobe ƙafa 19, jibi ƙafa 19, da haka sai an yi kwana 9. Yauwa, in an rubuta ƙafa 19 kuma mutum to zai ajiye wannan rubutun ne har sai ya zo kwanciya bacci da daddare. Already dama mutum ya gama komai kawai bacci zai yi. To sai mutum ya wanke rubutun, idan ya wanke rubutun to sai ya sha. Idan ya sha sai ya ɗan rage kaɗan sai ya wanke hannayensa. Yauwa, iya gwiwar hannunsa da hannayensa da yatsunsa duka sai ya wanke ya jiƙa su sosai ya wanku sai ya shafe kansa da wuyansa. Insha Allah to ana yin sa kullum haka tsawon kwana 9. Yau ka a rubuta ƙafa 19, gobe ƙafa 19, jibi ƙafa 19. Da haka sai an yi kwana 9 cir ana yi ba a yi fashi ba. To a rana ta 10 mutum zai nemo zabi guda uku sai ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadaka. To insha Allahu duk wanda yake da matsala da rariyar hannu ko kana yin kasuwanci, kasuwancinka baya gaba, to kai wannan insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, sai ga ɗan bayani a taƙaice.
Da farko dai muna ba da taimako ɓangaren mallaka, daga kan mallakar budurwa, mallakar bazawara, mallakar mata. Ɓangaren mata ma muna ba da taimako ɓangaren mallakar saurayi, mallakar bazawari, mallakar miji, kuma muna ba da taimako ɓangaren farraku, harkar kasuwanci. Idan mutum yana saye da sayarwa yana so jama'a suna zuwa wajensa siyayya. Kuma sannan idan kana da ubangida kana so ka mallaki ubangidanka, ko kina da ubangida kina so ki mallaki ubangidanki, duka in sha Allah in an tuntuɓe mu. Ko kuma mutum ne ya yi karatu na boko yana neman aiki a gwamnati ko yana neman aiki a wani kamfani bai samu ba, to in sha Allah in har ka tuntuɓe mu, mu kuma za mu baka taimako da yardar Allah. Ko kuma idan mutum zai yi aure yana so a masa istihara a ga wannan auren da alkhairi ko babu, duka muna yi in sha Allah. Kuma wayanda suke neman haifuwa maza da mata, in sha Allah muna da sirrika na rubutawa a sha akan samun haifuwa in sha Allah. Duk dai in har dai an tuntuɓe mu da yardar Allah, ko kana bin wani bashi ya ƙi biyan ka, to tuntuɓe mu in sha Allah. Wa bisalam.